Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirinmu a Startalk Naija. A yau muna tare da babban bako na musamman, matashin da ya zama zakaran gwajin dafi, musamman a wannan zamanin na shafukan sada zumunta. A yau za mu tattauna batutuwa daban-daban tare da shi. Bakon namu ba kowa ba ne face Ayatullahi Tage. Startalk Naija na maka barka da zuwa.
Ni ma ina yi muku barka da wannan lokaci.
Barka ka dai. Za mu shiga cikin shirinmu kai tsaye.
To.
Muna da tambayoyi da yawa da muke son mai maka, da fatan za ka amsa mana su.
To, insha Allah zan kokarta.
To, masha Allah. A yanzu ana ganin fina-finan barkwanci suna shirin shuɗewa ko kuma suna samun koma baya idan aka kwatanta da da. A ganinka ko matsayinka na ɗan ciki, me yake janyo wannan matsalar?
To, gaskiya abin da yake janyo irin wannan matsalar ta koma baya da ake samu a ɓangaren nishaɗi shine rashin ingantayya. Kin san kowace masana'anta ko kuma ce kowane fanni a cikin masana'anta yana da wasu alhaƙunsa waɗanda su suke kula da ɓangarensa.
Ta me?
To, idan kika ɗauka ki tarar a da akwai producers waɗanda kawai wannan ka gan shi producer ne wanda yake ɓangaren comedy. Akwai daraktan da kawai wannan daraktan comedy ne.
A cikin masana'antar kenan wannan iya daraktan ɗin comedy, wannan iya na barkwanci.
Kin gane? Sosai. Kawai in kika gan shi, In kika gan shi In ki kawai in an gan shi yanzu, misali, kowa kika ce Umar Jalo, comedy ne zai fara faɗo masa a ran shi.
Bayan haka ba sa yin wani abu.
In kika ce mai Aminu Manir ke Eza, comedy ne zai faɗo a ransa. In kika ce masa Hamisu Yusuf Ayagi, comedy ne zai faɗo a ransa. In kika ce Hamisu Sarkin Ruwa, kin gane abu da ke faruwa, irin su Ibrahim Fulana, duk da kamaraman ne, akwai waɗanda suna ɗaukar hoto kuma suna ɓangaren ba da umarni. Wato da an faɗi sunansu, abin da yake fara faɗowa mutum a rai comedy, musamman Umar Jalo, tunda sunan shi ya fi na kowa ƙarfi a ɓangaren masu ba da Nishaɗi.
umarni.
In kika ɗauka ɓangaren producer, aka ce irin su Kwakwatawa, su waye, su ga su nan da yawa, da an faɗe su kawai kin san waɗannan wasu producers ne da suke da talent, suke da baiwa a ɓangaren nishaɗin.
Yanzu to suna ina wa'annan ɗin?
To, wasu suna nan, wasu suna gefe, wasu kuma Allah ya musu rasuwa.
wasu To, me ya janyo wa'anda suka koma gefe da kuma wa'anda suke nan ɗin ba sa yin abin da suka yi a baya?
Rashin karɓar zamani.
Kamar yaya?
Yauwa. Da zamani ya zo, aka bar yin CD da ake iya yi da, wanda za ki ga ko a normal film da ake da akwai babban film, akwai ƙarami.
Akwai ƙarami, eh.
Haka a comedy din a lokacin akwai film din Ibro, akwai kuma na su Daushe, sauran jarumai.
Jarumai.
In kaga Ibro a ciki, za ce babban fim ne.
fim
In kaga sauran kuma za a ce ƙaramin Fim ne.
ƙaramin fim.
Duk da a mutane ba wani in ka ce mai ƙarami bai iya bambance mai ake nufi da ƙarami. Ana nufin akwai bambanci tsakanin wancan actor ɗin da wannan actor ɗin. Kin fahimce ni? Ba shi yake nuna nasarar su ta zama ba ɗaya ba. Za a iya yin ƙarami, tunda akwai lokacin da aka wani fim na Rabi Zaria, Kicimilli. Kin ga project ɗin ƙarami ne, amma sai danna manya.
amma kuma ya kai.
Kin gane? Akwai irin waɗannan. Akwai Babban Yaro na Adam A Zango.
Fim.
Project ɗin ƙarami ne, amma ya danna manya.
amma
Kin gane?
Shine bambancin babba da ƙarami.
Shine bambancin babba da ƙarami, wato yadda aka yi project ɗin aikin, misali.
Za a iya ɗaukan shi kawai kaman ƙarami ne, ba shi da girma, amma sai ya danna wancan babban da ake ganin yayi.
Sai danna wancan. Saboda babban fim mu a gurin mu zai fara tun daga kan budget ɗinsa da casting ɗinsa.
Nawa aka kashe da komai da jaruman da kuɗi kaɗan.
To, akwai kuma wanda zaki ga kawai za a ce a ɗan fito a yi shi. Za mu ce a wannan kawai a ɗan yi shi saboda kaza kaza. Wani ma zai ce na kwana biyu ina da fim a ƙasa, bari in ɗan yi fim kaza ko dan kama da shi in tallata fim ɗina. Sai wannan wanda ya ɗin sai ya danna wancan. To, da zamani ya canza, aka zo aka bar harkar kasuwa ta Ƙofar Wambai. Da yawa sai suka kasa karɓar wannan zamanin da ya zo mana. Sannan kin ga harkar comedy ba kaman sauran fina-finai bane. Za ki ga comedy bai fiye daɗi a series ba.
Baya.
Shi ya fi daɗi feature. Irin kawai film normal fine.
A yi shi kawai ɗan short normal a
Saboda in kika ce zaki comedy series, shi series yana tara 'yan kallo ne duba da irin muna cewa cliffhanger, ya labarin yake tafiya, ya yake riƙe 'yan kallo, me suke so su gani. Kin gane abin da ke yana
Abin da mutane suke kalla shi za a ɗora, idan kuma comedy ba zai yi.
shi kuma comedy Ba haka yake ba.
Kin fahimce ni? Shi comedy babban wani ɗinsa a ce an faro shi, ka zauna kana kallo, kana jira ka ga wa za a rushe, ko wa za a je a kama, ko wa za a tona asiri. In aka yi wannan an gama. Ba za ka ga an haɗa wani abu irin soyayya ko an samu wata an juya mata mahaifa, ‘ya'yanta sun mutu, ana jiran a ga wannan action za ka ɗauka. A comedy in ka yi wannan ma ba zai karɓu ba. Da aka zo aka samu harkokin gidan TV kuma, abin da bai zama irin Maimakon su tsaya a yi da su, sai suka koma gefe.
Maimakon su shigo a yi da su. Me yasa ku da kuka fahimci zamanin, me yasa ba ku kirawo su sun zo an yi tafiyar da su ba?
To, kin san wani lokaci al'amarin al'umma yana da wahala.
Gaskiya.
Lokacin da na taso, na taho ina ta gina kaina a hankali. Idan da zan ce wa mutane ku zo ga wani abu da na fahimta mu yi, to ba lallai a mara mun ba, saboda wani ma zai ga kaman kuɗi za ka samu, za ka yi kuɗi ne da su.
Ba za su.
Da haka ba zai mara maka baya ba.
Shi kuma yana
To, lokacin kuma da na riga, misali, na zo na ginu, to na gini ne da abin da na saba. Kamar yanzu misali a media na ko a inda nake saka abubuwa na, in na ɗauko abin wani na sa, ba lallai in samu irin result ɗin da nake so kamar Kamar ni ne ba.
Karɓan da kake so kamar kai ba.
Kin gane abin da ke faruwa? Sannan irin akwai ɗan rikice-rikice na cikin gida da aka ɗan sassamu. Ba wani hayaniya ba ne, a irin abu ne wanda normal ko a ina yana faruwa. Wani ya ga kun zo kun yi abu da shi, sai ya ga kayi ka canza wani abu, sai ya ce ai da shi. Ni ko mutum ne ni mai gudun magana. Zan iya murje ido na in yi. Ana yi ai, ana yi ka use and dump, ka ɗauko mutum ka yi amfani da shi, in ya gama kawai ka yadda shi, ka ƙara ɗauko wani. Zan iya yin irin wannan. Amma ina son in ga ana yin alkawari, kin gane, ana yin amana, ana yin kaza.
An cika,
Kenan na ɗauko ka muna abu, ina son in ga kai ma in ga wace hanya zaka iya samu ka kai wani mataki da ya kamata a ce ka kai.
Ci gaba.
A lokacin gaskiya babban abin da na so na yi musu ni, wanda shine na gani a matsayin gata, na kira kowa cikin su cewar ga wannan harkokin na zamani da suka zo. Yanzu harkar ta bar mu ce lallai sai mun haɗa kai guri ɗaya mun yi. Yanzu ta kai matakin da kowa zai iya yin abinsa ne individual.
Kowa randomly.
Kowa zai iya yin nashi individual. Wasu daga ciki Allah ya sa sun yi, wasu daga ciki ba su yi ba, wasu kuma sun yi ba su inganta abin ba.
Kamar su wa kenan? Da wa da waye suka yi?
Kin ga misali a manyan mu yanzu, kin ga Bosho yana cikin wanda ya saurin karɓar zamani.
Shi zamanin.
Kin gane abin da ke faruwa? Ya zo za ki ga akwai bidiyon shi ƙanana da suke yawo a media, suke yawo, wanda duka waɗannan bidiyoyin nashi ne, shine ya ɗauki abinsa.
Shi ya ɗauki nauyin abinsa da kansa.
Sannan za ki ga akwai tuntuɓa tsakaninmu, ko da yaushe yana iya tuntuɓa na cewar ya abu kaza yake. Kin gane abin?
Yana tafiya daidai.
Yau wannan kenan. Akwai daga ƙasa, misali in kika ɗauka irin su Horo ɗan mama, irin su ɗan ƙuda a ɓangaren abokai, irin su waɗanda sun karɓa. Kuma alhamdulillah
Ci gaban da aka zo da shi. To su waye ba su karɓa ba?
Ya taimaka. A wannan kika faɗa zai sauka. Kin gane, saboda ba wani abu, kin ga abu ne na kai da kai. To amma akwai da yawa, ban ambaci sunan su ba, akwai da yawa da sun karɓa. Wani in ya karɓa ya fara zai ga wahala, sai ya bari.
Sai ga sai ya bari, wani kuma bai ma karɓa ba gaba.
Wani kuma in ya fara zai ga eh, yana tafiya, yana tafiya, amma ba zai iya inganta abun ba.
A yanzu haka kowa ƙoƙari yake yayi bidiyo ya ɗora a social media saboda ya samu kuɗi. A matsayinka wanda ka daɗe a harkar, shin da gaske ana samun kuɗi?
Gaskiya sosai ma.
Ta yaya?
Ana samu.
Ko mu ma za mu samu?
A aiki kina ciki. Wato shi ita kaman a kullum ina ma faɗawa masu yin content, dole ne ka duba da yanayin da kake ciki da me abin da mutane suke so. Da wannan adadin views ɗin ake iya samun earning.
Kamar yaya?
Fine. Yanzu misali in kika ɗauka a yanzu a YouTube, idan ka ɗora bidiyon ka sai ya ja hankalin mutane musu kyau. Misali, let's say a ce ya kai 10 minute ko minti 15, sai kai views miliyan 1. A lalace zai iya baka 1500 zuwa 1000.
Eh, kuɗi na me kenan?
Na dala.
Zai baka? Da gaske kenan ana sa?
Eh, in ya kai wannan 1 million a ya da gaske. In ba dan ana samu wani yanzu da ba dai rinka tafiya kamar gurgu ba, rinka jan kafa. Media tan ana samun kuɗi. Samun kuɗinta ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda suka dogara da ad, misali abin da tsarin monetization da su musamman kamar YouTube da Facebook suke da shi. Akwai kuma waɗanda zake ga kawai influencers ne, suna da pages manya, suna karɓar tallace-tallace da sauransu da waye, based on yadda suka gina mutanensu.
Account ɗin nasu.
Amma zahiri ana samun kuɗi a media. Wannan maganar gaskiya ne, masu kyau ma sosai.
Musamman mutum ya samu ya nutsu, ya tsaya ya karanci me saboda kin san ba wai iya harkar media ba, ko kasuwanci da ake yau da gobe yana buƙatar ilimin shi kafin ka shiga. Idan ka zo baka da ilimin kasuwanci kawai ka shiga, to ta iya yiwuwa dole ma asara za ka yi.
Dole za ka iya faɗuwa.
Sai in an yi sa'a kana da saurin kamawa, ka kama da wuri. Saboda rashin ilimin shigan shi ne yasa ake ga da yawa yanzu masu yin content sai ake yin shi irin na batsa. Kin fahimta? Saboda mentality su cewar shi wannan abin za a kalla.
Zai janyo ya sa ya samu.
Sannan ba su da ilimin abin yadda za su tsara wani abu da za su haɗa su zaunar da mutum ya kalla. To rashin wannan ilimin yadda za su yanzu misali zan iya shirya bidiyo, ina fara bidiyon za ki zauna har ki jira ki ga ƙarshen sa, ki ga To wanda bai da irin wannan abun kuma yana sanya bidiyon, ya buga, ya buga, ya buga, bai nema ba, bai je wannan ba, to shine kawai ya yayyayyay ya ga bai mai ba, kawai sai ya fara sakin layi.
Me zai faru a ƙarshe. Ta yaya? Ok, sai ya dinga irin wancan abun da ya
Sai ga cewa ai za a fuka, saboda akwai wani abu da yake jan ake kallonsa, shi ma ba wai kyansa ne yasa ake kallo ba. Akwai tsinuwa da ake zuwa comment section ana yi.
A rubuta.
Za a yi ta tsinuwa, a yi ta faɗa, za a yi wa 'ya'yan wannan comment ɗin da sharing da saving da mutane suke yi na bidiyon, shi yake alerting ɗin platform ɗin da aka ɗora abin, sai su gane cewa to wannan abin mutane suna son shi.
account ɗin Ok, bayan an yi tsinuwar sai mutum ya ɗauki hoton kuma ya save.
Ana saving. Eh, za ki ga mutum yanzu zai ga abin, zai ji ma an saki layi, he sauri, he ɗarab, sai ya saving.
Ya kalla daga
Sai zauna ya kalla tsaf. Kin gane?
Eh.
Sai ya zauna ya kalla tsaf. To masu wannan kallon da saving sun fi masu comment ɗin zagi yawa.
To fa.
Saboda akwai wanda yanzu in ya zo ya comment ɗin ma ya zagi, to shi a wajensa abin kunya ne ga mutanensa su zo su ga sunan shi a irin wannan bidiyon, kenan ya kalla.
Eh, dan haka sai ya ƙi yin comment ɗin kuma Eh, ba zai yi ko kawai ya wuce.
Da haka ba zai comment ba. Sai dai kalla ya comment a zuciyarsa. To shi kuma algorithm na wannan platform ɗin sai detecting cewar wannan abin ana son shi, sai ya ƙara ingiza shi. Based on in kai mai kyau, misali na sai yanzu na zo na yi abu akan matsalar tsaro ko matsalar kaza, sai aka yi ta comment, ana saving, ana sharing, shi zai tabbatar wa da, saboda su ba ruwansu ba, in ka ga daman tsirara kai bidiyo da suna bari, kin ga ba a bari irin a sa abu irin wannan.
ana share.
In tsirara kai bidiyo ka saka, su ba ruwansu.
Kawai za su yi posting ne.
Su ai ba wai addini suke wa aiki ba.
Kawai
Suna da tsare-tsaren su kawai, suna da constitution nasu wanda suke amfani da shi.
na ƙasa wanda suke.
To da haka in ya bai saba wannan abun nasu ba, kawai za su yi promoting bidiyon ka.
Ba ruwansu da ya yake ko
To da haka based on abin da aka kalla, based on yanda bidiyon ka zai tafi.
Oh, ka taɓa kafa wata makaranta wadda kake koyar da mutane akan yadda za su yi content da kuma yadda za a samu kuɗi a social media?
Gaskiya dai na yi burin haka, amma ban kafa ba.
Allah bai nufa ba kenan. Amma yanzu dai kana da niyyar za ka yi haka ke.
Eh, abu gaskiya kin san ni wanda ya san program da ni dan kwartukwar ne. Abu ɗaya ne da zai hana ni, na gaya miki tun a farko, ni mutum ne mai zafin rai. Kin gane irin zafin rai, ba wai na in fito in ta mahauka ba, a irin daga ta ciki ina da saurin ɗaukan mataki.
Saurin
Idan na zo za mu yi abu da kai yanzu misali, ba program yanzu muke ba, kawai sai ya fita, watakila sai ya samu engage ɗin da ake buƙata. Kawai sai in ga kuna sana, ai mu muka taimaki wani a program ɗin muka, to duka na dina, kowa ya kira ni ba zan ba.
Ok, in dai misali mutum yana ƙasan ka kuma yana amfanuwa da kai, amma yana fita yana kamar shi yake taimakon ka.
Wannan kuma shi ya fi yawa. Za ki ka ɗauko yaro a lungu bai san komai ba, ka kashi kasuwa, ka taimake shi, kai ka sha wuya ka kafa jari, wanda gatan da yake da shi a lokacin kai baka da shi, ta iya yiwuwa a ƙasa kake zuwa kasuwa.
Ka tashi ka taimake shi.
Kin gane? In ka je kasuwa ka yi dako, ka yi kaza, amma shi yanzu in za ka taho ta ka taho da shi a abin hawanka.
Lokacin.
In za ka koma, ka koma da shi a abin hawanka.
Ko ka bashi kuɗin mota.
In ya zo zai a bashi abinci, za a yi kaza, sannan a yi masa sallama.
Abinci.
Wani lokaci a ɗan samu in gurin yadi ne, yadi da ya ɗan yi short ya yi kaza, a bashi a ce ɗinka a yi kaza.
bashi.
Sai rinka faɗa cewa in ba mu ya isa ya rayu. Wannan shine haukan da ni gaskiya ya sa wani abin sai dai kawai in ba da ilimin public. Na yi tsare-tsare Sosai a baya, zan tare ka, zan gaya maka, zan ce ma wane ya kamata ka yi kaza, zan yi iyaye.
Kawai ka faɗa a gari kawai. Shawarwari.
A farkon sanda na fara YouTube, bin mutanenmu na rinka yi, ina cewa ku zo ku yi, zan buɗe ma YouTube ɗin, zan riƙe ma a hannuna har a karɓa in baka kyauta ba ko kwabanka.
A lokacin.
Amma ba a yi. Wani ma ya an gama an buɗe an bashi an karɓa ya heyar tunaninsa ni ne zan samu kuɗi.
Ai
Sai da rayuwa ta zo ta fara canza, rayuwa ta canza, ana ta ganin ci gaba yana zuwa.
Aka ga ashe yana da amfani.
To in kika ɗauka a lokacin na fuskanci challenges da yawa irin na mutane ma akan irin wannan, a ce wannan, a ce wannan.
Daga baya lokacin da na ce to na daina yi kyauta sai an biya, sai ma na fi mutunci.
Ok, sanda ka koma kana yi
Sanda nake karɓe ƙarfe mai yawa ma.
In za a yi sai an biya ka.
Sai na fi mutunci a idan su fiye da lokacin da nake yin shi kyauta.
Fiye da ya zama na kyauta kake abu.
Wannan abun shi ya sa mun cewar in na ce zan yi makaranta a yanzu, burina shine in ga an canza. To kwanda in rinka yin abun ta ƙasa ƙasa.
To me zai hana ka buɗe makaranta sai ya zama ne kuɗin registration, kuɗin kaza dai?
Ai a arewa ba a biyan kuɗin registration.
Saboda me?
A ba a biya. In kika ga an biya kuɗin registration, to sai ka haɗa da ƙarya kashi 70 cikin 100.
Na koyarwar?
Ƙwarai kuwa, sai ka haɗa da ƙarya a wajen kiran mutane.
Ta Ka ce abu kaza kaza.
Yes. Yanzu ba ana koyar da forex ba? Akwai makarantu da ake koyar da forex. Ai akwai abin da sai ka shiga makarantar kake gani. Kin gane akwai abin da sai ka shiga. Ni ban da ilimin forex, amma in ka shiga ciki zaka tarar da wasu abubuwan da yawa da aka faɗa ma, sai ka ga ba haka suke ba. To amma tun da ka shiga iya wuya, kamar mutum ne zaka jefa a kogi.
Ruwa ya zo masa.
Ruwa ya riga ya ci shi.
Idan haka Ko me aka bashi zai kama.
Fatansa ya za a iya fita. To kafin ya fitan, in yana da ƙwaƙwalwa sai ya iya ruwa. Shikenan ma in ya fita yake ga da kansa ya dawo. Kin gane? So irin wannan abun. To mu a nan idan yanzu na zo na ce zan buɗe yadda za a koyar da yadda ake yin content, yadda ake yin kaza, yadda ake yin kaza, wani ma yana gama kawai sai kai Allah ku ƙyale mahaukaci.
Ba zai iya ba.
A ba zai ba, ba za su yi ba. A kyautan ma an gaya miki ba a yi.
Siriya.
Kin
A to ai kuma kaga wani zubin abin da ka sa da kuɗin ka, wani an fi ɗaukan shi da muhimmanci fiye da kyauta ne.
Eh to ba abin koyo ba. Kin ga abin koyo, wanda za su saka kuɗin su ɗin da yawa, za ki ga wanda suka iya ne suke buƙatar ƙara gogewa.
Ƙarin gogewa.
Su kuma muna da communicating tsakaninmu, za ki ga mutum zai zo ko ta media, mutum zai mun DM da Allah ina da matsala kaza, banda ma yanayi na lokaci a yanzu da ba ina ba wasu haƙuri.
Amma wanda bai iya ba kuma
Yanzu time da yanayi time ɗin da nake da shi a baya yanzu ba ni da shi.
Abubuwa sun yi
To wannan ne ma ya sa yanzu ban samun lokaci sosai irin baya. Amma da za ki ga duk wanda ya mun magana ko comment kai mun, zan bibiya, zan ga me matsalan, kuma zan yi iya ƙoƙari na akai.
Masha Allah.
To kin ga ka je ka gutsire lokacinka ka ba wa mutane kuma ba su ɗauke da muhimmanci ba.
Kuma su zo su Babu Gaskiya.
Kin ga yana da ciwo. To wannan shi ya hana ni, amma ina da burin ga an samar da irin tabbatacciyar tafiya wadda za ta taimaka wa fasaha a arewa.
Makaranta. Kana ganin 'yan social media za su iya ƙwace damar da 'yan fim suke da ita a ɓangaren entertainment da faɗakarwa?
Kai, gaskiya zai yi wahala.
Ba zai yiwu ba kenan.
Gaskiya zai yi wahala.
Saboda?
Yawwa, shine dalili da yasa na ce muke zai yi wahala. Kin ga duk wani ɗan media da zai yi wani ƙarfi, kin ga a kowane irin tsari kuɗi yana taimakawa mutum wajen yayi nasara da yake so ya cimma. Idan baka da kuɗi ka taho kana yin abu, to akwai time ɗin da za a zo shekaru sun ja maka, dole za ka haƙura da abin da kake so ka kama wanda yake son ka. Akwai lokacin da muka yi ƙungiya ta 'yan YouTube a arewa, wanda a lokacin iya mu ne wanda muke yin YouTube ɗin.
'Yan arewa.
Kin gane abin da iya mu ne.
Iya ku, ba ku
In kika ga wani yana yin YouTube a wani guri, to ƙarami ne. Amma in dai daga wanda in dai follow subscribers ɗinka sun kai 30,000, to mun san ka.
Ya ku iku kun san kanku.
In dai page ne na YouTube babba wanda za a je a yi kallo, to baya wuce wannan cycle ɗin group ɗin namu. In kuma bai ciki, to muna da alaƙa da shi ta kusa. A lokacin nake ta gaya wa 'yan, kin ga YouTubers ba 'yan fim ba ne.
Ok, akwai bambanci.
Akwai bambanci. Kana iya zama YouTuber ka zama mawaki, kana iya zama YouTuber ka zama artist, comedian, kana iya zama YouTuber ka zama presenter, anything kana iya wanda kake so.
Duk kana iya zama, amma duk zaka haɗa ko YouTube ɗin ko da wancan ko YouTube ɗin ma zan
Za a kuma za ka iya zama YouTube kawai blogger ne kai kawai, wanda wani ma zai wani fim zai siya ya saka, wani waƙoƙi yake sawa
A account ɗin shi, eh, kawai
da sauransu. A lokacin da ta gaya musu cewar ku gina community, ku yi ƙoƙari ku yi abin da Su waɗannan YouTubers ɗin.
'Yan fim ɗin ko 'yan comedy? Kake gaya musu.
Tunda muna da group, na ce musu ku gina community, ku yi ƙoƙari ku yi abin da zai zama muku mai amfani.
Ya dace.
Na ita faɗa, wasu sun ɗauka, wasu ba su ɗauka ba. Ina gaya miki, a yanzu a cikin wannan group ɗin wanda muka rage muke da YouTube ba mu fi mu uku ba ko mu huɗu.
Duk yawan ku.
Duk yawan mu. Kuma a time ɗin, banda wanda aka cire, mun zauna sama da mutum 20 a cikin group ɗin.
Banda wayanda aka ciccire.
Eh, banda waɗanda kuma sun zo suna son su shiga saboda wasu tsare-tsare da muka ɗan sassaka da wasu abubuwa.
Sai suka ga ba za su
Sai ya zamana muka, eh, tunda a lokacin kin ga lokacin dala ɗaya bata fi 300 ba.
A lokacin ba.
Eh, duk wata sai mun aje naira 5,000 biyar, duk wanda yake cikin group. Kin ga at least mutum yana aje wajen dala 10.
10 a lokacin.
Kin gane? Ya fi dala 10, wajen dala 20.
Ake ajiyewa a lokacin.
Eh, dala 20 6,000 ne ko 7,000. Dala 20.
To kowa sai ya ajiye.
Kowa sai ya aje wannan 5,000 biyar ɗin. Da ita muke gina ƙungiyar, da ita muke kaza, muke da tsare-tsare na taimakekeniya wanda in mutum ya samu matsala za a iya taimaka mai, in aure mutum yayi, in wani abu na rashin lafiya, duk a ciki.
Za a iya
Tun wancan lokacin da nake faɗa miki, in mutum yanzu ya aure, matarsa ta haihu, muna ba shi 50,000 ya sai rago. Wanda a time ɗin ragon 50,000 ɗin ba na wasa ba ne ba. Gaureren rago ne wanda yanzu ya kusa 500 ko ya haura 500 ba.
A wancan lokaci.
A wannan lokacin idan misali irin aure aka yi wa mutum, shi ma 50,000
Me mutum ya
group zai baka. Kin gane? Rayuwa da sauƙi sosai. Ina gaya miki tun dala tana 300, sai ki auna ki ga zuwa yanzu. Wanda ko converting ɗin kuɗin zaki ki da shi zuwa yanzu, kuɗin ya hari 300,000.
Eh, a yanzu.
To bari in kika auna da abubuwan rayuwa, kin ga zai haure wannan matakin.
Ya haure.
To a wannan lokacin yanzu sai aka kawo ba a iya yin wannan ba. To eh, akwai possibility ɗin idan 'yan fim ɗin suka yi wasa, wannan 'yan midiyar da ake da su, kin fahimce ni, za su iya dominating su gina wani strategy ya zo ya fi ƙarfin na fim.
Ɗinsu. Wanda su wa'incan To ba ta yaya?
Yawwa, idan 'yan fim ɗin suka bar zamanin, kin fahimce ni, kawai suke bin abin da kawai zuciyarsu yake musu daɗi, suka bar zamani. Bari yadda ake baya.
Suka ƙi bin tafiya da zamani.
Suka ƙi tafiya da zamani, abubuwan da ake zuwa da su suka ƙi.
Na ci gaba da ake samu.
Suka ƙi tsayawa su gina abubuwan da za su iya riƙe kansu ko da babu waɗancan abubuwan. To idan wasu suka zo suka yi sabon gini, suka kafa sabon abu, suka yi structure mai kyau, za su wuce su. Amma ko wannan zai zama kamar shawara ne ga duk wanda yake daga ɗan Facebook, TikTok, Instagrama, YouTuber da duk wani wanda yake harkar streaming.
YouTube ɗin.
Lallai lallai ya tsaya ya building community mai kyau, saboda akwai stardom, akwai trending.
A cikin
A cikin normal rayuwa da muke da ita, akwai wanda ya gina legacy mai kyau, duk shekarun da ya kai in ya dawo ya zo ya buɗe harkokin social media da kaza, shine wanan nan zai ci gaba, saboda abin ilimi yake kawowa, yana wayar da kan mutane, ana amfanuwa da abin da yake yi.
Zai ci gaba.
Amma wanda yake zuba rashin hankalinsa, za ki ga shine in ya rasa account ma ya ta kuka, ya ta jin ba daɗi, kuma za ki ga ɗan ƙanƙanin lokaci sai a wuce shi, an manta da shi.
A manta da shi ke.
In kika ɗauko a ɓangaren 'yan fim, Ɗan Auta a ɓangaren 'yan fim, kin ga comedy yake yi. Akwai lokacin da ni shaida ne, Ɗan Auta ya cire dala 4,000 a YouTube ɗinsa na wannan abin da mutane suke gani yana yi a matsayin shiririta.
Abin da yake yi na comedy.
Ɗan Auta shekara nawa da barin matsa daga abin da ya shafi fim? Akwai wanda ma wani yana tunanin ko ya mutu.
Ya mutu.
Amma da ya dawo, ko yanzu ki je Facebook ɗinsa ki ga, za ki ga irin liking ɗin da yake samu ba kowa yake samu ba.
It means dai ɗan fim ko da ya matsa.
Yana da wasu organs, yana da wasu organic mutanensa.
Wanda dama can suna, ko yana raye ko baya raye, ko yana fim ko baya yi.
Ko ya Ibro har yau in kika ɗauko abinsa kika saka, ana bibiya, ana kalla. Aisha ɗan kana haka, ƙulu haka, su yautai, su cinnaka su haka.
Saboda kawai ana ƙaunar su, ba sa raye amma ana ƙaunar.
Sun gina legacy mai kyau, sun yi wani abu da suka riƙe zukatan mutane, suke burge mutane wanda suke tafiya. To kada ɗan midiya ya ɗauka yin abin da zai rinka ja mai zagi, ana mala'antarsa, ana zagin shi, ana kaza.
Shi zai sa ya tafi inda yake so.
In ma ya ji haka a ran shi, ya yaudari kansa gaskiya. Da haka akwai wahala mai yawa a ce 'yan midiya su dominating, su danna 'yan fim. Sai dai ana iya samun wani canji, su yi wani abu ko in sun tsaya an yi structure mai kyau ya zamana.
Ne wanda
Ni kin ga ko lokacin da nake wa 'yan YouTube ɗin can faɗa, ce musu nake, nace ni ɗan fim ne. In suka ƙwace harkar su,
zan koma fim ɗina.
Cikin su zan koma. Kuma me ya faru? Haka ya faru. Da suka ƙwace kayan su, ya zama yanzu in dai magana kake ta YouTube, duk wani YouTube mai miliyan 1 na ɗan fim ne. Duk wani YouTube mai followers, mai subscribers miliyan 1 na ɗan fim ne.
To.
Kin gane abin da ke faruwa? In dai irin content ake yi, ake sakawa a cikin YouTube ɗin.
YouTube.
Ba irin short short ake ko masu saka short ɗin ba mai miliyan 1 har yanzu. In dai kin ga mai miliyan 1, to dan fim ne. In kuma an samu, tun da rayuwa ce kullum tana tafiya, zaki ga bai fi mutum ɗaya biyu ba, wanda wani ma ko a ɗinsa na miliyan 1, wannan gold ɗin da ake bayar bai iya karɓa ba, saboda account ɗin ba active ɗin da za a bashi wannan award ɗin ba ne ba. Kin ga kenan yan fim sun yi mai sun ƙwace abinsu. Ko TikTok nan da kike gani yau, in aka fara biya za ki riƙe baki, yan fim za su ƙwace shi wallahi.
Idan aka fara biya. Kenan Dai wannan social media ba za su iya kore.
Ina gaya miki. Saboda kamar abin da na gaya miki, dan fim ɗin da ya saba fim zai iya investing ɗin kuɗi akan abin. Yan media da yawa kuma suna expectation ɗin kuɗi ne daga abin.
Shine bambancin su.
Shine bambanci. Yanzu ni banda issue ɗin da Facebook ya samu, na yi budget na miliyan 10 zan yi project wa Facebook.
Kai kai.
Yes. To wani kuma ya zauna shi kuma yana jira ne daga Facebook ɗin ya samu abin da zai samu kawai.
Shi kuma bukatan shi daga Facebook ɗin.
To ya zaki haɗa nasarar mu?
Ba zai
Kamar wanda yake yin talla ne da wanda baya yi. A lokacin ni na yi tsarin zan ɗauko artists, comedians da sauransu da waye da me, zan yi signing ɗin wasu ma wanda za mu rinka yin abubuwa da zai zama a under company na ake yin su kuma ake fitarwa.
Ake fitarwa.
To yanzu wanda ya taho zai yaƙin, ta ina zai fara? A san da ake YouTube, na taɓa mallaka at one time, ina tafiya ina da YouTube channel biyar. Ta ina aka fara yakata? Kana faman gina ɗaya, ina da biyar.
Eh, gaskiya dai.
To ta ina aka fara?
Kowanne yana aiki.
Kowanne yana saka makama kan karafa kawai dai. In na juya nan naga wannan ya fi saka kuɗi, in fi bashi muhimmanci a aiki.
In ka juya nan.
Sati mai zuwa ko wata mai zuwa wannan ya fi bada kuɗi, sai in juya kansa na fi masa aiki.
Okay, eh, da gaskiya.
To kin ga idan ba a samar da tsarin ingantayya ba, to gaskiya mu yan media ya dai mu haƙuri mu zuba yan fim ido.
wannan
Ni ma yanzu lalle kowa ciki yan uwana.
Ok, sai ka koma fim ɗinka, in hagu ta ki sai a koma.
Yanzu a YouTube da ake yi, duk da YouTube abu ne mai wahala, lokacin da ake ta YouTube waɗanda suke iya sa mai kuɗi kaɗan ne, saboda muna zuwa mu ɗauko bidiyo a Likee ko a Instagram ko ma a ina ne ko a WhatsApp, a tura mana bidiyo, ki ga ya kai miliyan kaza an kalla. Na saka waƙoƙi bila adadin da aka kalla miliyan ɗari kaza ɗari kaza, wanda a Instagram nake zuwa in ɗauko tallan waƙar wane minti 1, ta wane minti 1, in haɗa minti 3 in saka a kalle ta miliyan, in samu kuɗi mai yawa.
Sai ka haɗe su guda. Masha Allah.
To yanzu fa sai ka saka kuɗi. Yanzu ka zo ina ba da hayan kamara Black Magic guda ɗaya Pro, 40,000 nake ba da ita wuni ɗaya.
Idan za ka baya.
In zan ba mutum ita haya wuni ɗaya. To yanzu wanda bai iya sa kuɗi tun a can baya, yanzu zai iya ɗaukan miliyan 5 ko 10 ya saka ya yi wani project ya saka wa YouTube a kalla.
wanda
Shi yasa yanzu da yawa masu aiki da YouTube suka yi karanci.
Saboda kashe masa kuɗin da ake yi.
Ba za a iya ba. To kin ga kenan duk sanda aka yi juyi, juyin yana yiwuwa tare da mai da jari.
Da jari.
Sannan sai nasiha da zan yi wa 'yan media, saboda mutane na ne, ba alfahari ba, ina da yara da yawa a cikinta wanda kuma sun yi success sosai.
A yanzu haka.
Eh.
To masha Allah.
To wasu sun bi faɗakarwar mu, wasu ba su bi ba. Da yawa 'yan media, ita midiyar ita take ruɗar su, take ɓata musu rayuwa kuma.
Ta yaya kuma?
Fine. Sai zama kawai dan ina ɗan media, kullum target ɗina in samu kuɗi ne, in je in kama hotel, mu zo da abokai mu zauna dan kar a rena ni.
Eh, a ce ka kama.
Kullum target ɗina shine in sai wasu kaya, ko da kayan ba zan iya sa su in fito a unguwarmu ba, masu tsada na saka dan ne hoto a gani a media, kar a rena ni. To ta wannan fannin kana ragaɗe duk wani kuɗi da ka samu kana mayarwa kuma ta hanyar da bai ma kamata ba. Daga ran da media ta ɗan ware ka gefe ta aje,
To fa ina kuɗi suke?
To shine sai ki ga mutum ya canza tunani, ya dawo da wasu abubuwa da aka kasa gane masa, saboda ya saba da kuɗi, ya saba da mu'amala, ya saba ya kaza, yanzu kuma babu wannan kuɗin.
Kuma yanzu babu.
Da haka kiran da nake wa 'yan midiya shine duk wanda ya samu kuɗi ya yi ƙoƙari ya tattala, ya yi ƙoƙari ya yi wani tsari da zai iya taimakon kansa. Kullum ka rinka kallon kanka a matsayin wanda gobe a ce ban da midiya ya zan yi?
Da rayuwa.
Na taɓa yin wani rubutu, wani yaro sai da ya min voice note na minti 8 da maganganu a ciki.
To fa.
Kuma yaro na ne. Domin ran da YouTube ɗin sai fara tashi, ni ne nan na kira shi a waya, na ce wane ya zo, ya zo har gida.
Ya same.
Na ce YouTube ɗinka na ga ya motsa, Saboda kamar da na ga miki, duk abin da ya motsa a media, musamman a baya-baya, to na san shi.
Ka sani. To fa.
Na kira shi na ce, "Wane, YouTube ɗinka ya motsa, ka je ka samo content ɗinka na baya, tunda yanzu baka da damar yin sababbi, ka haɗa su minti 10 10 10 ka sa." Saboda a da idan YouTube ya motsa, estimate ɗinsa 48 hours ɗinsa ya motsa, to in ka tila mai kaya zai ɗauka. Yanzu ne suka canza tsarin, baya ɗauka.
Ok, amma da yana
Amma da in estimate ɗinka ya hau, wani bidiyon ka ya tashi, to in ka saka bidiyo 100, aƙalla 40 ko 60 za su tashi. Yaron nan ya je ya haɗa bidiyoyi, ya ce bai ma da waya. Na ce lallai ko a gidanku ka samu waya ka karɓa. Ya je har haɗa abubuwa, bidiyoyi suka fara tafiya.
Ka ɗora.
Ya ga earning ɗinsa yana increasing, ya ƙaru.
Ya ci gaba da tafiya.
Ƙarshe kamaran da nake amfani da ita na siyar mai don ya samu daman yin aiki. Lokacin da yaro ke ganin ya ci ya kai,
Ya ci ya tada kai.
Sai aka yi a ta rana da WhatsApp ya taɓa tsayawa.
Aka dinga vale.
Aka ba aka kawai network ɗin WhatsApp ya cak ya tsaya, an ka tura sako ba zai je ba, aka turo ma ba zai zo ba. Ya ɗan daɗe, ya daɗe abin gaskiya. In ba kina bibiyar abuwa ba lallai a ce kin san lokacin ba. Kawai bayan WhatsApp ya dawo, sai na yi status na ce, wanne darasi bloggers ɗinmu suka ɗauka da wannan tsayawar ta WhatsApp? Mu ƙadarta a ce YouTube ne wannan tsayawar kuma ta har abada, ta ya za mu iya rayuwa?
To fa.
Yaron na hadda zagi na.
Hasbunallah.
Ya ce mun ai hassada nake mai, bakin dama ba mu da aiki sai zuwa.
Ok, ka ambaci suna ne to a rubutun?
To ai shi yana ganin a lokacin ai yayi dominating ko.
Duk mutanen da suke YouTube ɗin da suka gani content ɗinka duk ba su gani ba su yi.
Tunda yana da bidiyo mai yawa wanda Duk sun gani ma, kira na aka ta yi ma muna tattauna, suna cewa to yanzu ya kai.
Ba wanda
Nace ya kamata mu rinka investing, mu rinka yin abubuwa da za mu iya yau ko ba wannan harkar.
In ba wannan ya zamana akwai wannan a gefe.
Ba alfahari ba, yau baya samun kuɗin YouTube ɗin da zai sai mun man mota na sati ɗaya. Kuma ba baki ba, ba komai ba, sai ita sunnar rayuwa ce.
Haka.
Dole in abu yayi sama, wata ran za a neme shi a rasa.
Zai yi ƙasa.
Idan kai ka fi kowa ƙarfi yau, wata ran za a ce daga bokiti ka kasa.
Ka tsufa. In ba tsufa akwai mutuwa, ga rashin lafiya.
To da haka idan aka ce ɗan midiya bai tsaya ya taimaki kansa ya abin da ya dace ba, to wani kaico zai same shi. Kuma idan suka yi yawa a haka, to ta za su iya dominating har su kwaci wani guri? Ai kango ba za su iya karɓa ba. Amma in ya zama da kowa yana da jari, yana da ƙarfi, yana da kaza, yanzu bari baki.
ƙarfi, kawo a haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Ali Jita yana talk show, yana podcast zan ce ko podcast ne ko talk show dai, anything din da ni ba wani ni bokon ma dai ga ta nan na Allah. Kamara ɗaya, lens guda ɗaya da Ali Jita ya siya, miliyan 2.5 ake sai da shi.
Lens ɗin da ake sa a jikin kyamara.
FX30 Ali Jita yake amfani da ita, Sony, da lenses ɗin G Master 50 mm na Ali Jita da yake wannan podcast ɗin, miliyan 2.5 ake sai da shi. Kuma ke kin san first a farko wannan podcast ɗin bai isa ya bashi wannan kuɗin ba.
Bai isa ba.
Amma ya yi me? Ya yi investing, ya shiga abin, yana girma ya ƙarfi, shikenan ya fara abin da ƙarfinsa.
Yana wani
To sai ya zama na kai kuma yanzu wayar kirki ba za ka iya siya a lokacin da rayuwa ta jarabce ka yi abu ba. To ta ya za ka dawo?
Wani lokacin ana ganin barkwancin social media ya zama kamar gurɓata tarbiyya ko kuma yin wasa da mutuncin mutane don a samu viewers. A matsayinka na jakadan YouTube, ta yaya kake ganin mutane za su yi amfani domin a daƙile wannan matsalar?
To, magana ta farko, zan ɗan kowa miki baya, rashin ilimin ƙirƙira. Rashin ilimin ƙirƙira shi yake fara kawo wannan.
Shi content ɗin.
Idan mutum ya zo yana yin abu a social media, kin fahimta, misali kamar abin da ya shafi ɓata tarbiyya, abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, wanda ai har yanzu Arewa ba ta yi recognizing da ɗan fim da mawaƙi, ɗan bal ma dole ce ta sa ta yi recognizing ɗin shi, amma da ai ana bal aka fara kallo a matsayin abin da yake ɓata tarbiyya.
A lokacin
Ita aka fara suka. In mutum yana bal ma da ganin shi ake kamar arni. Kin gane? Amma yanzu ta samu Ta samu karɓuwa, ta samu promotion, an cire ta daga wannan list ɗin.
karɓuwa.
Amma a ɓangaren kamar misali zargin bata tarbiyya da fim da waƙa da comedy da media da kaza da komai, da yawan mutane suna ganin shi a matsayin abin da ya zama da ake bata tarbiyya. To akan abin da ya shafi mai da mutuncin alfarman mutane, damar da zaka iya yin suna ko wani abu, wannan Ba abin da yake nuna in kika ga mutum yana yi illa raunin kwakwalwarsa wajen kirkira. Rashin iya kirkira shi yasa kawai kake tunanin bari in takali na faɗa sannan nai suna, bari na zagiwa ne sannan nai suna, bari na abu kaza sannan nai suna. Wanda kuma za ka yi ta yi, shi ɗan adam da kike gani ko mai laifi ne, Allah yana kishinsa. Arne ko in ce misali in muka mu a cikin a musulunci ka ce arne, kana yi nufin mara addini.
Wanda Baya sallah, eh.
Mara addini. Mu shi muke cewa arne. Krista Ahlul kitabi ne. Yana da littafi. Mahallinsa daban, mahallin arne mu a gurinmu daban. Kin ga wannan abu ma yana haɗa rigima sosai. Wani da ke duk wasu ba su sani ba, kawai sai su kalli Krista su ce mai arne.
Arne.
Krista bai jin daɗi, ya fi so ka ce mai kristansa. To idan kika ɗauka za ki tarar mu'amalar da ke tsakaninmu yanzu da Kiristoci, kin fahimce ni, da yanda ake gudanar da ita, duk yana cikin wannan abubuwan da muke yi da za ki ga kawai mutum yanzu sai ya zo ya ɗauko Kiristoci kawai sai ya kafe ya yi ta zagi, wai yana son ya samu support ne da goyon baya, kuma wasu musulmai su mara masa baya saboda ana ganin ya yi wani abin da suke ganin ko ya dace ko kaza ko waye.
Na musulmai. na kirki Tunda ya soki wancan addinin ba.
To haka aka mai da abin kawai. Zan iya zuwa yanzu kawai in ɗauko ki in zaga in yi kaza, wanda kawai burina shine ya za a san ni ko ai wani abu. To ba abin da wani abu yake nuna illa jahilcinka. Duk wanda kika ga yana wani abu, kar ma ki tsaya tuntuɓar wannan ina yake, ina ya fito, me yasa.
Kawai.
Kawai kin san yana da jahilcin ƙwaƙwalwa. Amma da za a karɓi media da harkar fim ɗin da harkar duk abin da ake yi a mai da shi, a bashi position mai kyau.
A mai da shi kaman faɗakarwa, nishaɗantarwa ke.
In an samu, in an ga kana kuskure ba daidai ba, a samu kwamiti da zai iya tsawatarwa.
A gyara abu kaza, a yi kaza ke.
A gyara. To da za a iya samun canji ma da yawa.
A cikin masu content ɗin, waye kake kallon nashi wanda yake burge ka, yana ƙoƙari sosai gurin gyara tarbiyya?
To, gaskiya a masu yin content, misali ɓangaren comedy ko gaba ɗaya dai waɗanda suke yin content.
Gaba ɗaya waɗanda suke yi.
Kin ga akwai wani gaye Yarima, ina ga ɗan Bauchi ne, bai ma san ina bin page ɗinsa ba. Yarima a Facebook nake ganin shi yana yawan magana akan abin da ya shafi irin politics na duniya haka. So a sauraron shi da nake yi, na ci cewar na gamsu da abin da yake faɗa.
100 bisa
Kuma akwai tarin ilimi a tattare da shi wanda da za mu samu irin waɗannan matasan, to da za a samar da ci gaba sosai.
Za a samu ci gaba.
Suna da yawa. Akwai Sultan wanda kwanaki aka ɗan yi case nan da shi, aka kama shi Abuja.
Wanne? Ok, Sultan, eh, wanda aka kama shi.
Ina kallon yana ƙoƙari wajen kawo abu kuma ya rarrabe maka shi.
Ya ma bayani dalla-dalla.
Eh, yanzu in kika ɗauka misali a ɓangaren irin masu yin comedy, akwai ina wani ɗan 'yan Katsina ɗin nan, Bagiyo, su Bagiyo.
Bagiyo.
Da wani gaye ɗan Daura ɗin nan, wani Lawai, Lawan suke ce mai kome. A cikin content ɗin Lawan, mu kin san nan Lawan muke cewa, akwai darussa
Da yawa kenan.
masu yawa waɗanda yake faɗa wanda da za a nutsa a ɗauka. Kin san mu mutanen mu kawai in kana comedy, kawai comedy ake kallo.
Ba a ganin abubuwan da ke darasin da yake cikin maganganun da mutum yake.
Ba a saurarar Me kake cewa. Akwai content creators da yawa waɗanda in na ce list zan muke, suna da yawa, amma dai wannan na ɗan zazzaɓo miki ne wanda ina ɗan iya zama haka na ga abin su, saboda akwai wata firka, akwai wani abu da suke ɗan faɗa, ko in ce akwai wani abu da suke highlighting, suke nuna, wanda ni na gamsu da yadda suke gudanar da harkar content ɗinsu.
Ka ga me ya ƙunsa. Bayanan da suke faɗi.
Amma yanzu kin ga kika da a ɓangaren mu misali yanzu na comedy, a yanzu specifically ki ɗauko ki ce akwai su wannan, kin ji sunan shi, Bakon Dole, director Bakon Dole.
Sunan shi kenan.
Haka ake, haka sunan shi. A ina kallon abun director Bakon Dole sosai saboda shi ma yana shigar da abubuwa da yake son a fahimci su abubuwa. Akwai Iroko. Kin gane? Za ki tarar ko da Iroko ɗan burutsarsa, kin gane?
Eh, amma akwai wani saƙo da yake son isarwa.
Amma dai za ki tarar Bai dage irin ya ce sai ya yi wasu abubuwa da suka saba ba. Saboda shi Iroko ma za ki ga ai irin concept ɗinmu muke tafiya, like maganganunsa ne suke burge mutane, ba abin da yake yi ba.
Da al'ada ko addini. Yadda yake magana.
Kin gane abin? Akwai wanda maganarsa ce za ta kin ga comedy akwai mai yi da jiki, akwai mai yi da magana.
Take jan hankali.
To shi maganganun Iroko su ne asalin comedy. Sai yanzu kamar Iroko in za a shekara 100 zai faɗi ba. Ko.
Ko daina kallon shi haka, in ya tafi yayi wani juyin ya dawo.
Still now za a ci gaba tunda maganganunsa masu ma'ana yake faɗi.
Still za a ci gaba. Sannan yana yin abu ne wanda idan ya yi zai tilasta kwakwalwar kan ne ta Karɓe shi ta yi dariya.
ta karɓe shi.
Ba wai kawai zaka dan haukan da ya ba ne zai sa ka yi dariya ko wani abu. To da haka duk sanda ya dawo bidiyo, ko ba ka so wani bidiyo ya ka tsaya ka ce
Wane, Ya dawo kenan.
ya kai da ya kauce. To gaskiya dai a content creators, waɗannan mutanen gaskiya suna, ina zama sosai na kalli bidiyoyinsu, dan a cikinsu kusan duka ina following ɗinsu ma. Wani bai sani, wani ma bai following ɗina ba a cikinsu, dan wani ma bai ma san account ɗina na following ɗin shi ba.
Na following ɗin shi.
Amma dai ina bin su gaskiya.
Masha Allah. Za mu koma ɓangaren siyasa da muka ga ka shigo kace-kace. Kana maganan shugabanci, a canja shugabancin matasa. Iya canjin shugaban ƙasa kake magana ko har da na gwamnoni?
To, ni matashi ne kuma mai burin ganin matasa sun ci gaba. Ina da burin a ce yau matasa sun shiga harkokin siyasa sosai, sun taka muhimmiyar rawa domin kawo canji.
Ka'in da na'in kenan.
Amma ina da wata mahanga da ta bambanta da ta sauran matasan.
Ta wacce?
Mahangar ita ce,